Zanin jawabi gun iyayen yara, don Allah mai yaro shi sa makaranta, don sai da ilimi duniya ke ƙaruwa, in babu ilimi ya ake a wadata? Shi ilimi daɗinsa ba shi misaltuwa, yara kusa himma zuwa makaranta. Abin da ke sawa mutum shi wadata a duniya farkon shi yin makaranta. Abin da ke sawa mutum shi talauta a duniya farko rashin makaranta. Idan ka yi ilimi ka tsaya ka gane, don bayan da za a yi duniya ka talauta. Shi ilimi na mai da yaro babba, shi mai da bawa ɗa saboda gabata. Ni dai ina fatan iyayen yara su gane amfanin zuwa makaranta, su sanya ‘ya'yayensu su yi ta karatu, komai yawan ‘ya'yan ka sa makaranta. Shi ilimi farkon shiga shi da ɗaci, ɗaci garai ɗacin shi ya wuce gauta, amma fa in ya samu gashi da daɗi, daɗi garai daɗinsa ya wuce ɗinta.
Za ku saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga zawiyar Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria, wadda mai fafutukar haɗin kan al'ummar musulmi da biyayya ga kafatanin malamin addinin musulunci Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa. Kamar kullum malamin na kira ne a guji aibata juna tare da roƙon malamai su ci gaba da yin wa'azi da kyakkyawan lafuza. Malamin na gabatar da karatuttukansa ne domin zabarar da 'yan uwansa matasa don cika kyakkyawan gurinsu na samun ingantaccen rayuwa. Sannan za ku iya samun karatuttukan kai tsaye a shafukan sada zumunta a manhajar Facebook a Zakir MS Ali da garkuwar makarantar Zazzau, haka kuma a TikTok da YouTube. Allah ya ƙara wa Yan Sheikh lafiya, ya yi masa kariya, ya haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Al-Shifa Academy Boarding School da ke ƙarƙashin Islamic University of Nigeria ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan karatu. Domin neman ƙarin bayani akan wannan makaranta sai a kira lambobin waya kamar haka: 09064553355 ko 08127087818. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، إخوة الإيمان، السادات والأمهات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة
Muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara saduwar mu a wannan majalisi mai tabban albarka domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda idan ban manta ba Jalaran ya ja aya ta 159, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Inda mun faɗi dalilin saukan wannan aya wanda ba mu gama bayani ba lokaci ya halinsa. Zan so Alaramma ya ƙara jan wannan aya na innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati. Alaramma, tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Allah subhanahu wa ta'ala muka ji abin da yake cewa a game da su kafirai Christians waɗanda suke ɓoye gaskiya, wanda su suka wani a su ba za su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai Annabi Isa. Wanda a lokacin Annabi Isa su ne su ma ba za su yi imani da shi ba sai Annabi Musa. Haka dai su wa'annan Yahudawa akan su Allah ya saukar da wannan aya. Wato su waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na gaskiya da shari'a, bayan mun bayyana gaskiya ga mutane a littafi suka ɓoye, to ulaika wa'annan yal'anuhum Allah, Allah zai la'ance su, kuma masu la'anta ma za su la'ance su. Wannan tsinuwa ta Allah ta tabbata gare su. Wanda kuma a jiya muka ji dalilin saukan wannan aya cewa Abu Hurairah ya rawaito cewa Mu'azu bin Jabal ya tambayi wasu daga cikin malamai na Yahudawa akan abu wanda ya san sun san da shi a littattafansu, sai suka ɓoye gaskiya a gare shi, suka nuna mishi irin ba su san da al'amarin ba. To akan su ne Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya. Wanda muna kan magana ne akan da Allah subhanahu wataala ya ce innal ladzina yaktumuna. Muka ce to ita kalmar katama a yaren Larabci takan ɗau wata ƙwaya, wanda ƙwayan nan tana kama da gyaɗa, ita ma ɓawo take, ɓare ta ake. Larabawa suna kiranta da fulfulul ƙirada, ma'ana gyaɗan birrai akan kira ta da haka. Da kuma ita a wannan lokaci wannan ƙwaya wanda take kama da gyaɗa sun kasance a wannan lokaci mata sukan yi ƙunshi da ita, kuma mata sukan yi rini na kaya da shi, kuma akan ma yi tawadiya da shi, shi wannan katumu ɗin. To da Allah subhanahu wataala ya ce ulaika yal'anuhumullah, to kalmar yal'anu asalinta daga la'ana ne, ko mu ce al-la'ana, tsinuwa. To ita tsinuwa a yaren Larabcin aka ce tsinuwa, to malamai suka ce tana ɗaukar ma'anoni da yawa. La'ana, tsinuwa yakan noma nan ka nesanta mutum daga wani rahama ko daga gare ka, ka yi wurgi da mutum, za a ce ka la'ance shi, ko kuma zai ce ai wane ya la'ance ni, bi ma'ana ya nesantar da ni daga gare shi. Kuma la'ana yakan ɗau shatama, zagin mutum da gaske, ka zage shi to zai iya ɗaukan la'ana kuma. Wanda kuma la'ana in aka ce Allah subhanahu wa ta'ala shi ya tsine wa mutum, shine Allah ya wurgi da mutum, ba ruwan shi da shi. Ka kenan duk abin da zai roƙi Allah ba ruwan Allah da shi, saboda ma bai bi Allah ba. Wannan ita ce tsinuwar Allah. Allah ya nesanta ka daga rahaman shi, kamar yadda Allah ya mushi kan ai Allah la'anta shi yayi. To ta irin la'anta, zazzagan shi ko yayi, ko ya ce ne ya tafi, ko ya kubatar da shi ne. La'anan Allah subhanahu wataala da ya mashi dan shine me ya nesantar da shi daga rahamarsa. Rahaman da yake da shi da Allah ya bashi ba Allah ya ba da ba, yanzu ya ƙwace masa. Ka je Allah ya wurgi da shi ɗan. Kaga a nan la'ana ne. Amma a nan la'ana da Allah yake nufi shine tsinuwa ce da Allah zai makafirai ya nesanta su daga rahaman shi, a matsayin ba shi ba su. To kuma a lokacin zahiliya la'ana akan zo da ita a matsayin gaisuwa, kamar su ce a baitan la'ana. Kaga a baitan la'ana gaisuwa su suke yi a lokacin jahiliya, kamar a ce ne ranka ya daɗe, su kuma sai su ce a baitan la'ana, matsayin ranka ya daɗe.
Malamai suka ce kamar yadda a lokacin jahiliya Nabigatu Zubiyan, mun dai san wani mawaƙi ne shahararre a jahiliya. To akwai lokacin da zai waƙe shugabansa Nu'man bin Munzir, wanda ya zo da wannan kalma na abaitar la'ana da ma'anar gaisuwa yake irin a ce ranka ya daɗe, inda yake cewa atani abaitar la'ana annaka lumtani wa tilka allati ahtamu minha wa ansab. Kaga yana magana ne da shugabansa cewa atani, labari ya zo mini, abaitar la'ana. Kaga da ya ce abaitar la'ana ɗin nan, me yake nufi? Yana nufin gaisuwa ne, ya kai ranka ya daɗe. To ita abaitar la'ana a wancan lokaci jahiliya tana nufin ranka ya daɗe. Kamar mu musulmai da Allah ya ba mu assalamu alaikum, duk inda ka ji assalamu alaikum, to su kuma abaitar la'ana suka sani. Kamar yadda aka yi tabbata a wata kissa shahararriya na wani kafiri da ya zo niyyar kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da ya zo, Sayyidina Umar ya dakatar da shi, ya ce kai, tun da ka zo da wuƙa ban yadda da kai ba, a je wuƙa. Sai ni ba illa na zo yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ko Bilal a ce ya shigo da wuƙar tashi. Kuma ya shigo da wuƙar nashi, kuma dama shi a zuciyar shi kashe manzon Allah zai yi. Sai da ya zo ya ce manzon Allah abaitallah, manzon Allah ya ce mishi a an Allah ya canza mana wannan abaitallah din da assalamu alaikum. Ya ce a to duk yanda dai kake so, ni dai kawai ba na zo ba. Sahabbai suka yi ta kallon shi, kai, wannan mutumin ba wani abu ya zo da shi ba, wuƙa kuma. Amma ya lura cewa idan zai kashe manzon Allah yana ɗaga ta, sahabbai za su iya kama hannun shi. Sai ta ɗauko ko ya ciro ta ya ajiye ta a gaban manzon Allah. To ni fa abin da zan yi da wannan wuƙan kuna dai gani. Sai ya ajiye. Yanda zai ji sauƙin ɗauka kawai ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi a nan ganin shi kashe manzon Allah kawai sauƙi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai kawai shi ya fara bayani, ya zo fansan ɗan shi ne da sahabbai aka kama da meme. Manzon Allah ya ce a ka dai tuna ka dai zo kashe ni ne ko gashi ka zo da wuƙanka. Sai mutum a take a nan ya ce kai, to wannan ya faɗa mishi abin da ya kawo shi ne a kashe shi. A take a nan ya musulunta. Kawai manzon Allah nan ya faɗa mishi abin da ya zo yi tun kafin ya haka. Amma a nan ka ga me muhallin shaɗin shine da ya ce manzon Allah a baitul la'an, manzon Allah ya nuna mishi a so yanzu ba a baitul la'an ba ne gaisuwar musulmi ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh shine gaisuwar musulmai. Duk wanda zai zo ya ce maka baitul la'an, kar ka ɗauke shi a matsayin yana maka ne don girmamawa. Al'amari ne na jahilai da suke ce ma shugabanninsu. Amma mu salamu alaikum shine gaisuwa. Assalamu alaikum shine wanda mutum zai ce maka ya samu lada, kai ma da ka amsa mishi ka samu lada. Amma a baitul la'an fa, kai da a ce ranka daɗe ne, to me Allah zai maka da ka ce wa mutum ranka daɗe? Kai da ka amsa ka ce yau, to me Allah zai maka kamar ɗin? Kaga duk abu ɗaya ne kawai. To amma mu musulmai akan abaitul la'an ɗin nan da jahiliya suka saba cewa abaitul la'an da ma'anar gaisuwa. To amma a nan shi Allah subhanahu wataala yake nufi? A'a, a nan Allah subhanahu wataala yana nufin ya nesanta kafirai daga dukkan wani rahama nasa. Malaman tafsiri suka ce da Allah subhanahu wataala ya ce innal ladzina yaktumuna, bi ma'ana waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar da shi na gaskiya da kuma shiriya, wanda suke bayyanannu, wanda take nuna gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa manzo ne na Allah subhanahu wataala. Suka ɓoye gaskiyan, suka yi kamar ma su ba su san da ita ba, kuma sun san da hakan, dan a littattafansu duka annabawansu suna musu bishara da Annabi Muhammad zai zo. Muhammadin nan zai faru fa, wannan annabin ƙarshen zamani. To suna jin bisharan shi da yawa ga annabawansu, kuma ga shi a rubuce a littattafansu, kuma ga siffofin shi. Amma tun da manzon Allah ya zo, su ga kai, shi fa ƙarshen duk wani girma ya tare ne gare shi, iyayen shi, dangin shi, duk girma, kuma a ce annabi ne. Sai suka share gaskiyar da ke ciki, suka ɓoye shiriya, sai suka bar gaskiya, suka ɓoye shiriya, suka bar ɓanna, suka wannan ai bai ma zo ba, ko ka duba ba za ka gani ba, kuma bayan suna sane. Allah sai ya la'ance su. Wanda a suratul Araf Allah yana nuna mana cewa su fa kafirai wanda suke ɓoye shiriya suna sane da cewa manzon Allah na nan zuwa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a suratul Araf cewa alladhina yattabi'una rasulan nabiyil ummi allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is. Ana duk abubuwan da manzon Allah zai zo da shi ya umarce su. Allah yana faɗa musu cewa shi wanda suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yana nan maktuban a rubuce fit tawrat wal injil a littattafan nasu. Amma ƙarya ce akwai shi a littattafan nasu. In ya zo me zai musu? Ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar. Yazo yana umurtar su da har yana ana sa aka ɓataccen abu. To da manzon Allah ya zo kawai Allah ya ce ai kaza abu kaza mummuna ne a daina. Mutane su ga ka sun san to kenan abin da manzon Allah yake kenan shi ma ɗin sun ga irin wanda aka faɗa musu. Wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Zai halasta musu tsigakan abubuwa da ya halasta gare su. Duk wani abu da yake ɓatacce wanda bai ya haramta zai haramta shi, zai ce to Allah ya haramta shi. Kuma manzon Allah ai ya zo da haka. Kaga tun a nan mun san da cewa duk wani siffa na manzon Allah da ta su gane gaskiya ta bayyana musu. Ko bi ne suka ƙi suka ɓoye gaskiyan, bisa Allah zai la'ance su. Wanda an waito daga Zazan daga Bara ɗan Azib, ce muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wata janaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa lallai kafiri kutuga darbatan baina ainihi, kafiri ana dukan shi a kabari tsakanin idanunsa biyu, nan nan da nan, to a tsakani nan ake dukansa. Dan mala'iku suka duke shi zai yi wani ihu. Ok, ko mu ce kaga hanci tunda a tsakanin idanu suke. To an duke shi zai yi wani ihu. To ihun nan da zai yi, to dukkanin dabbobin da Allah ya halitta, kai duk wani abu da Allah ya halitta sai ya ji wannan ihu kuma sai ya la'ance shi. Gairar sakalain, badda mutum da aljan. Mutane da aljanu ko su ne ba za su ji wannan ihun ba. Amma wani in su sakalain, wani mutum da aljan su za su ji wannan ihun, kuma suna ji za su ce ka Allah ya la'anci wannan mutum. Kaga kenan tsuntsaye za su ji sai sun la'ance shi. Akuyoyi dangin dangin dabbobi sai kowace sai ta la'ance shi. Kaga kenan zai samu la'anta da yawa. Kuma ba lokaci ɗaya kawai za a ɗauke shi a ƙare shi ba, kullum cikin duka ne. Kaga kenan zai zama kullum cikin la'anta na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda shi kuma wannan Zazan ɗin da muka ji cewa daga Zazan ya ce ya ji daga Azib. To shi Zazan ɗin nan asalin shi ba musulmi ba ne. Farkon shi shi bai Yahudi ne. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi zaƙin murya. Musamman yana tara, yana siyo kwalabe na giya ya tara jama'a. Dama yana da daɗin murya, yana da wata ganga nashi, sai a fara kiɗa. Ana kiɗa yana fara waƙa za ga mata ana zuwa a ta rawa. Aikin shi kenan. Sai wata rana Ibn Mas'ud zai wuce haka, sai akwai ƴan mata an taru a guri ɗaya. Sai ya ji wata murya mai daɗi ana buga ganga ana waƙa. Ya ce kai, wannan muryan da akwai daɗi. Amma matsalan wannan mutumin da a ce Alƙur'ani yake karantawa da ya fi. Tun daga nan Ibn Mas'ud kawai tashi tafi. Wannan mutumin yana kiɗa ne yana waƙa, amma kunnin shi kawai gurin Ibn Mas'ud yake. Ya za a wanda Ibn Mas'ud ya ce. Sai da ya koma an gama kiɗa, sai ya bi inda Ibn Mas'ud ɗin nan ya bi. Sai ga shi yana zuwa gidan Ibn Mas'ud, ya ce yawwa kai bawan Allah. Ya ce eh. Ya ce ɗazun muna kiɗa sai na ji kai ba murya na ka ce akwai daɗi. Ya ce amma sai ka ce matsalan ba ta yi daɗi saboda ba karatu Alƙur'ani ake ba. Da daɗinta amma tun da ya ba Alƙur'ani ba ai ba daɗi. Sai ya ce to wai shi wannan Alƙur'ani wai me shi wai? Sai bai ma san Alƙur'anin ba. Tun ana Ibn Mas'ud ya ma wannan Zazan ɗin da ya rawaito wannan hadisin bayani akan Alƙur'ani. Sai ya ce ma Ibn Mas'ud to shi ya karanta mishi Alƙur'ani. Wanda kuma Ibn Mas'ud a cikin sahabbai yana daga cikin waɗanda Allah ya ba su ƙira'a. Wanda musamman manzon Allah yakan kira shi ko ya karanta mishi Alƙur'ani saboda ƙira'ansa. To shi Zazan a ganin shi an yabi ƙira'an shi.
To da ya ji na Ibn Mas'ud sai gane kai, ashe shi ya mafi nashi ƙira'an daɗi. Ya gane cewa a to kenan karatun Alƙur'ani muryar mutum za a gane tana daɗi ko ba ta da daɗi. Ya ce to shi ma ya ake a iya wannan Alƙur'ani ne. Ya ce to ai duk musulmai in ka musulunta ne za ka iya. To daga abin da ke ciki gashi gashi a ƙarshe Zazan a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Shi ma ya zama ƙura masu karatun Alƙur'ani a cikin sahabbai wanda suna da ƙira'a, ga Ibn Mas'ud ga Zazan. Da dama shi ne sanadiyyar musulunta shi. Kuma dukansu ga su Allah ba su daɗin murya. Suka zama in ba Ibn Mas'ud ga Zazan, shi sai zai karanta Alƙur'ani. In ba Zazan ga Ibn Mas'ud. Wannan Zazan ɗin da ya musulunta, wanda Ibn Mas'ud ne ya ja hankalin shi akan musulunci, to shi ya rawaito wannan hadisi. To a kafi ana dukan tsakanin idanunsa yana ihu, man da mutum da a ce komai sai ya la'ance shi. Wannan kuma an rawaito daga Mujahid ya ce idan aka samu fari a ƙasa, to dabbobi abin da za su fara cewa shine kai, mu dai gashi an yi fari, mu ba da ma a ba mu ruwa, sai dai an yi fari kuma za mu sha wahala. Za su ce wannan laifin ba na kowa ba ne sai dai laifin usatu bani adam, masu saɓon Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bani adam. Duk wannan laifin su ne. Da ba don su ba da mu ba mu shiga cikin wannan hali ba, da su ma ba su shiga ba. Sai ba da mu za mu ce za mu yi abin da za su yi, kuma duk su suka ja. Sai su yi la'anallahu usatu bani adam. Allah ya la'anci masu saɓa ma Allah a cikin bani adam. To duk wani wanda ke saɓa ma Allah a bani adam sai Allah ya la'ance shi. Saboda wannan addu'a da dabbobi suke yi na rashin ruwa da fari da aka yi, laifin kawai za su dangana ma masu saɓon Allah a cikin bani adam. In ji Sheikh Mujahid ya ce duk an samu fari to dabbobi sai sun yi wannan addu'a masu saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala. To da wannan aya ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani akan cewa waɗanda suke ɓoye shiriya da gaskiya bayan mun bayyana shiriya ga mutane suka ɓoye, inda Allah ya ce zai la'ance su. Da wannan ne a wannan aya malamai suka fitar da hukunci suka ce to yanzu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi Alƙur'ani, ya haddace Alƙur'ani, sai ya zama da cewa wani yana so ya karanta da ɗan shi Alƙur'ani, sai ya samu wannan alaramman, to ya karanta da ɗan Alƙur'ani. Kenan yanzu alaramman da ya ce ba zai karanta ba sai an ba shi lada na karantarwan, to kenan shi ma Allah zai la'ance shi, tunda ya koya Alƙur'ani ya san ba zai sanar ba sai an ba shi wani abu. A to kaga kenan ya shiga cikin wa'anda yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati, masu ɓoye abin da Allah ya saukar. Wasu malamai suka ce a to duk wanda ya ɓoye Alƙur'ani wai ya ce ba zai sanar ba sai an ba shi lada ko wani abu, Allah zai la'ance shi. Wasu malamai kuma suka ce a maganar Allah zai la'ance shi. Yanzu da zamani ya ɓaci, mutum ne wai a ce malami zai karantar da mutum Alƙur'ani, a ce ba zai biya komai ba, zai ba da wani lada ba, ba za a ɗauki karatun da muhimmanci ba. A ce yanzu malamin sai ya zo daga can ƙofar doka zai zo nan inda kake nan sabon layi, kuma a cikin ma irin lungu guri sai hau mashin kuma sai ya kashe kuɗi. Ka san mutane yanzu Allah ya tsafi malamin ne ya kashe kuɗi ya zo mutum ya ce bai da lokaci. Ga malamin ya kashe kuɗin shi na zuwa, aka je ƙara kashe wani ya koma gobe in ya zo ya ce wallahi uzuri ya mishi wai. Amma in yana ba da na zuwan da yake, malamin ba zai damu ba, tunda ya san shi ke bayarwa, zai ba shi na zuwa, zai ba shi na dawowa. Malamai suka ce to dole sai mutum yana ba da lada a wani in za a karanta da kai Alƙur'ani ko za a karanta da wani naka, saboda kai ma za ka fi ɗaukan abin da muhimmanci, saboda ka san abin da kake bayarwa shi ke tafiya, za ka mai da muhimmanci. Ko kana da uzuri haka za ka haƙura ka je wurin karatun nan da za a maka. Suna su malamai suka yi aiki da ɓacewar zamani yanda ake yi, suka ce to dole sai an dinga ba da ladan karantar da ɗa ko wurin karantar da kai Alƙur'ani girma. Dan mutum ya ɓoye bai sanar maka ba, ba wai ya ɓoye gaskiya ba ne, kuma Allah ba wai zai la'anci shi ba ne. Duk da saɓanin malamai ne, duk da dai akwai malaman da za su ce su ba sai an ba su ladan za su karantar da kai Alƙur'ani ba, akwai shi, amma samun su ne shine daɗewan. Saboda haka kan mutum ya dogara da wai shi Duk wanda zai karanta da 'ya'yan shi dan Allah ba sai an bashi kuma ko zai karantar da su. To zai daɗe. Zai daɗe 'ya'yan shi ba su san Alƙur'ani ba kuwa. Saboda yana jiran wanda zai zo sanar da su ne ba sai an ba da komai ba. Kuma shi ne abin da ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Malam, ka kai ɗanka ko nawa za ka kashe ya ilimi. Ya san ilimi. Domin ilimi haƙƙi ne na mahaifi ya saukar da shi. Ka san ka biya haƙƙin nan naka da ke kanka. Wannan shi ne magana. Ba mutum ya dogara da wai wani zai zo mishi ba, wai akwai wani malami wanda zai mishi nan, to ai kai ma ɗin ba za ka ɗau abin da muhimmanci ba. Tunda ka dai san cewa ba kai kake kashe komai ba kuma kai ba abin da kake. Saboda haka ilimi abu ne wanda ke da muhimmanci. Da wannan ne malamai suka ce to mutum da halin da ake ciki ya tabbatar ya ba ɗansa tarbiyya na ilimi. Da inda ya zama a rayuwar mutum babu ilimi, to an ɓata rayuwar shi kenan, kuma ya ɓaci kuma. Duk wani ɓarna zai idan Allah ya hana mu ɓaci. Saboda haka ina ba da shawara ga iyaye lallai su yi haƙuri, amma ilimi abu ne mai muhimmanci. Duk abin da za a kashe ko na sana'a ko na abu ba ilimi ba, ba wanda ke da muhimmanci. In ma za a yi wannan to ya zama bayan ilimi da an ba da ilimi. Wanda Malam Yusuf Abubakar Sokoto wani littafi nasa dai wasu baituttuka ba don komai su ba sai don nuna wa iyaye muhimmanci na ilimi. Inda yake cewa zanin jawabi gun iyayen yara, don Allah mai yaro shi sa makaranta, don sai da ilimi duniya ke ƙaruwa, in babu ilimi ya ake a wadata, shi ilimi daɗinsa ba shi misaltuwa, yara kusa himma zuwa makaranta, abin da ke sawa mutum shi wadata a duniya farkon shi yin makaranta, abin da ke sawa mutum shi talauta a duniya farko rashin makaranta. Idan ka yi ilimi kan tsaya ka gane, don bayan da za a yi duniya ka talauta, shi ilimi na mai da yaro babba, shi mai da bawa ɗa saboda gabata. Ni dai ina fatan iyayen yara su gane amfanin zuwa makaranta, su sanya 'ya'yayensu su yi ta karatu, kuma yawan 'ya'yan ka sa makaranta. Shi ilimi farkon shiga shi da ɗaci, ɗaci garai ɗacin shi ya wuce gauta, amma fa in ya samu gashi da daɗi, daɗi garai daɗinsa ya wuce ɗinta. Kaga nan baituka nasa da rubuta yana bayani ne akan muhimmancin ilimi. Yace to duk yawan 'ya'yanka sa makaranta. Ba yawan 'ya'yanka za su sa kai za su min yawa ko min dukansu da nasu kawai makaranta. Domin duk abin da za a yi zama bayan ilimi. To babban abin ba kamar makaranta. Tunda in ban manta ba a wannan baiti nashi ma yana bayani akan cewa babban abin yi ba kamar makaranta. Inda yake cewa da kaga ka sami ɗa ka sa makaranta, babban abin yi ba kamar makaranta, babban abin yi ba kamar makaranta, aikin uba ne sanya ɗa makaranta. Ina ta jayo hankalinku ku gane, ku gane amfanin zuwa makaranta. Duk amfanin zuwa makaranta ne, in ji Malam Abubakar, in ji Malam Yusuf Abubakar Sokoto. Wannan muhimmanci ne na karatu. Da ba za haka ba da ba zai rubuta wa'innan baituka ba. Amma aka rubuta wa'innan baituka domin nuna mana muhimmanci na karatu. Saboda haka ilimi, ko ka san ilimi, aiki da shi ɗin ne kuma matsala a wannan lokaci. Innamal ilmu illa al-amal bi. Ilimi fa ba ilimi in ba aiki da shi ba.
Don in ba aiki da ilimi ba ilimin. Abin da jahili zai yi, kai ma ka zo kai shi, to kaga da kai da shi ba bambanci. Wanda za a tambaye ka kayi kaza ko ka kai ilimi ne, ka ce a ai na san kaza kaza kaza, to me yasa baka yi ba? Kaga za a ce ma matsayin ba maka da ilimin. Kamar yadda mai ta'alimin muta'allim ya zo da wani baiti na Malam Hammad bin Ibrahim bin Ismail As-Sagar da yake magana akan muhimmancin ilimi, inda yake cewa akhdimu li ilma khidmatal mustafidi wa adim darsahu bi aqlin hamidi wa iza ma hafizta shay'an aiduhu thumma akidu ghayat takidi thumma alqu kay ta'uda ilayhi wa ila darsihi ala ta'bidi wa iza ma aminta minhu fawata fa adib ba'dahu li shay'in jadid jadid. A wannan baiti da ya ce akhdimul ilma khidmatal mustafid, ka yi ma ilimi hidima, duk me za ka yi akan ilimi kai, duk kuɗin da za ka asarar ko duk kuɗin da za ka ba da ka ba da don ilimi kawai. Wanda yake magana akan irin yadda za a dandake ilimi, ka in ka bi wannan hanya to za ka yi saurin dandake abu. Duk abin da baka haddace shi ba ka yi shi, to ka sa alama a wurin shi, ka yi ta ƙuda ilahi, don ko wataƙila gobe ka dawo kan shi. Ka yi yanzu baka haddace ba, sa alama ka dawo kan shi gobe, ka dandake shi, ka dandake shi. In kuma ka ga duk da haka kana tsoron fawatinsa, guduwan shi, to duk abin da za ka yi, duk dai wannan hadda naka zo na ka yi. Na akwai abin da mutum zai yi shi, na tunanin ya gama da shi, amma akwai rana ɗaya zai neme shi ya rasa shi. Amma wannan akidu ɗin tabbatar da shi ɗin shine kai alama a gurin shi, duk inda ka zo ka dawo ka ƙara bin shi, ko ka yi gaba ranar gobe ka ƙara bin shi. In wataƙila yau an maka shafi ɗaya ne, shi kuma baka tabbatar da shi ba, gobe ana zuwa aka maka shafi na biyu, to kafin ka shiga na uku ka dawo na farko, na biyu, sannan sai ka je na ukun nan. An maka na huɗu, kafin ka je ka dawo na farkon nan da kake da tabbacin zai iya gudu haka, ka ƙara dawowa. Kana bi, kana bi, kana bi har akai lokacin da shafi 10 na baya kafin a maka ari sai ka karance su, sai a maka arin wanda ya rage, saboda a take tabbatar da ilimin da ka sani. Saboda haka ilimi ga rayuwar mutum abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci. Saboda haka dole sai mun dage da ilimi, domin ilimi ba abin da ya kai shi muhimmanci a rayuwar mutum ma gabaki ɗaya. A wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ula'ika yal'anuhumullah, Allah subhanahu wa ta'ala zai la'ance su. To ita la'anta, kamar yadda muka ji cewa la'anta ta nufin me? Mutum ya nesantar da kai daga wani abu. Kuma la'anta, la'ana takan ɗau ma'anar punishment. Yanzu sai wani neman ka abin da ba daidai ba, kama shi ka zane shi, za a ce kai wani ai ya la'anci ɗan shi, ma'ana ya mishi punishment, ya mishi hukunci akan abin da ya yi. Kuma la'anta za a ce alla'ana. Yanzu za ka ce a ni ko ban la'ance shi ba, a to ai ka ɗan ma'ana haka, ko an ce haka kaka damu, saboda ka san dama ka mishi hukunci, kuma la'ana takan ɗau ma'anan hukunci. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma wasu daga cikin sahabban shi lokacin yaƙin Tabuka. Wanda lokacin yaƙin Tabuka malamai suka ce lokaci ne da aka yi yaƙi cikin usra, cikin wahala da tsanani da duk wani dai tsanani a yaƙin Tabuka aka same shi, in ji wasu malamai. Wanda musamman ma wasu malamai suka ce sunan da za a dinga kiran wannan yaƙi yaƙin Tabuka shine da Ghazwatul Usra, saboda tsananin da sahabbai aka shiga ciki. Wanda sahabbai a lokacin duk gonakin da suke da shi, saboda nisan tafiyan, duk wanda yake da gonan mangwaro in dai sun fito duka su an tsatsinko su, an sa su a buhu an kulle saboda hanya. Duk wanda ke da na dabino to da mai kyau da mara kyau duka sawa ake kawai a kulle. Wasu su ce ba su da doki, Sayyidina Usman a siyo musu, banda makami a siyo kai. A ranar a yaƙin Tabuka Sayyidina Usman ya kashe kuɗi da yawa, saboda yana cikin masu kuɗin sahabbai, kuma mafi yawan su wasu ba su da doki, aka je fitar da kuɗi kamar dawakuna ko raƙuma kawai na masu tafiya.
Wanda an yi kwanaki ba a kai wa tafiyan nan ba, kwanaki da kwanaki. Ya zama na sabai su in za su ci dabino to sai an cire masu kyau, irin manya-manyan nan to su ake ci. Wani a gan shi wani shanyayye ya kafe da girma to jefar da shi ake, ko akwai ɗan datti jefarwa ake. Amma yaƙin Tabuka wannan da matsatse da mai tsutsa da mara tsutsa kawai zuwa ake, kawai dannawa ake. In ba ka ba wani abincin da za a ci. Duk wanda suke da mangoro ya lalace ko mai, to in baka ci shi ba me za ka ci? Ba ka za a ci saboda tsanani da ake ciki. Ya zama na sahabbai ba fa ruwa, ruwa a nema ruwa a rasa. To haka nan suke yanka rizabuwa inda raƙumi yake ajiye ruwan shi nan za a yanka wannan shi zubo a sha. Dan ka san irin wayannan raƙumi akwai wani guri da yake da shi na ajiya da Allah ya mishi. Zai ci abinci ya ci, in ya ƙoshi za ku kuma yana ci. Ka ce to shi wannan ina zai kai abincin? To akwai wani gurin ajiyar abinci da Allah ya mishi, ko ya ƙoshi ciki to a nan zai dinga ajiyewa. Ko kuma na ruwa in ya sha ruwa ya ƙoshi akwai inda yake ajiye ruwan shi. Ko za ka ga raƙumi yana tafiya ba ka dasa mishi abinci ko ka ga yana motsa baki. Abincin nan nashi da ya ajiye a nan ya ji yunwa zai zo da shi ya fara cin abinsa. To sabbai su ga kishi ya yi tsanani. To inda raƙumi yake ajiye ruwa haka za a yanka a fito da ruwan nan a sha ruwa kawai. Saboda tsananin kishi da ake ciki. Shi dai raƙumi iyaka yana jin kishi zai zo da wanda yake da shi a to su kuma fa shi da ba wanda zai haka za a yanka shi a fito da ruwan nan nashi a sha. Kuma a soya shi a cinye. Haka fa ɗaya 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 wannan bai da raƙumi kishi zai sa a yanka raƙumin shi a yanka a ce to kai sai ka hau bayan raƙumin wannan. Shi ma wancan da baya baya a ce a to kai ma ɗan kuma wannan. Haka fa ana yanka dabbobin da ake zuwa su saboda tsananin yunwa. Wanda kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka dawo yaƙin Tabuka. An shi tsanani duk da ma fa cikin ikon Allah wannan yaƙi na Tabuka da aka je kuma ba a yi yaƙin ba. Duk aka gama wannan tafiyan ba a yi yaƙi ba. Sai da aka isa can kafurai da suka gane kai ba za su fa iya ba da kansu ƙale abin suka yi. Ba yaƙin aka yi ba, ana zuwa aka a to ai sun ma gudu. Alhamdulillah, Allahu akbar, an ci galaba aka juya kawai. Duk da wannan wahalar da aka yi. Saboda Allah ne ya ce a je, to kuma an je gashi kuma Allah ya ba da nasara tun kafin a yaƙi. Wanda ko da za a yi yaƙin dama sabai kowa a gazalta yake ba abinci. To Allah a garin sauwaƙe musu sai ya sa kafiran ya san musu wani tsoro suka gudu tun kafin wasu ma sabon kasu sha wahala tunda sun zagaita. Da aka koma sabai da yawa suna ba manzon Allah uzuri su cewa ai su wallahi ya Rasulullah ba abin hawa. Allah ce gaskiya ne. To ya Rasulullah amma uzuri aka yi ba matsala. Wasu akwai ma munafukai da suke zuwa suna faɗan uzurin su. In ka san munafukai haka suke. Za su zo ciwo bai wuci ɗan yanka ba. Za su fara cin manzon Allah ai wallahi jiya wani kafiri ne ya wani abu ya ci wani babban yanka ne aka mishi wanda ba zai iya zuwa yaƙi ba. Daga kin manzon Allah ya ce to Allah ba da lafiya. Bai san manzon Allah ya san shi ba. Manzon Allah ai ya san ƙarya ke ko zai ɓoye gaskiya ya wani tashi ya tafi kawai bai san me ke faruwa ba. Amma manzon Allah yana ganin shi kuma ya san in ƙarya yi ko gaskiya ya faɗa. Malamai suka ce to a wannan lokaci sai wasu sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwara uku suka zo faɗa manzon Allah uzurinsu, suka ce gaskiya su suna da abin hawa, suna da makamin yaƙi, suna da guzuri, duk abin da mai tafiya ya kamata ya samu a yaƙi duk su Allah ya ba su. Kai dai wallahi kai dai shi ɗan ne kai hana su ba. Ko haka ne kai musu je ba. Na Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan abin da Allah ya sauka. Allah subhanahu wataala ya suka hukunci a kansu. To kaga a nan hukuncin da manzon Allah ya musu za a ce la'ana ne. Za su ce ai la'anta ne. To wata irin la'anta? Uba da Allah ya sauka a kansu. To uban su shine ba da bulala ko wuta ba. Kawai manzon Allah ya ce to daga yanzu kan wani ya sake musu magana. Wannan hukumar su suka gwammace da ma an sa su ne a wuta su zafi akan wannan hukuma. Tun da aka musu wannan hukuma to kuma shikenan. Za su je suna fira, ai kaiwa ne kaiwa ne. Sai ka gama firan ka kawai ka ga mutum ya maka shiru. Ci ko ba haka ba? Za yana kallon ka. Manzon Allah ya ce to a daina muku magana, me kake so in ce? Haka za su je kasuwa suna son su siya abu, siya nawa an kasuwa ya musu shiru. Ba a ce a tanka su ba. Wanda wayannan sahabbai ƙwara uku Akwai Hilal bin Umayya da Murara bin Rabi da kuma Ka'ab bin Malik. To su Hilal bin Umayya da kuma Murara bin Rabi, yanzu sun da aka saukar da wannan hukuncin suka daina fitowa masallacin manzon Allah. Saboda ko sun fito, salamu alaikum, mutum ko zai tsaya na kallon su ne. Domin amfani ko kaɗa kana kallon mu maka sallama. Tun dai ba amsa musu za a yi ba. Suka koma gidansu, a gida za su dinga sallah, ko da matansu za su dinga komai. Amma shi Ka'ab bin Malik ce na sai ya fito kuma masallacin manzon Allah zai sallah. Aka zai fito a ga masallaci yana salamu alaikum, amma mutum ya tsaya yana kallon shi ba zai ba shi hannu ba. Sai kawai ya tsaya yana kallon shi. Haka ya taɓa lura ya ce to shi tsaya lura, shin manzon Allah yana wai kallon shi? Sai dinga satan kallo yana ɗan leƙawa dan manzon Allah ya kallo shi. Amma manzon Allah ina, tunda Allah ya ce ka haɗin kuma ai shi kenan. Suka shiga cikin tsanani, suka zama duk kasuwanci da za su yi dole sai dai matansu da bayansu suke taimaka musu. Yanzu in alal misali suna son siyan abu, mutum ba zai faɗa musu kuɗin shi ba, to daga abin da manzon Allah ya ce. To kaga kenan matansu za su aika su je su siyo musu, tunda ai hukuncin bai haɗa da matansu ba, ko kuma ai suna da ƴaƴansu za su zo su musu komai. A ƙarshe bayan sun yi kwana 10 suna cikin wannan tsanani da Allah ya sauka a kansu, sai kuma hukumar ta ƙara tsananta. To ba da kuna mu'amala da matanku da 'ya'yanku ba, to matan naku nan ba ku ba wani mu'amala da su irin na auratayya. Kai, to Ka'ab bin Malik da ya ja ka yanzu ba mutane, ba mu'amala da mutane, matan ma nasu da suke ɗan taimaka musu abun sana'a ba aiki da su ɗin. Ya ce to shi kawai suke matan shi ya amfani ta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi a'a, ni ban ce ka saki matarka ba, amma na ce ba ku ba mu'amala da su a matsayin mata da miji irin wannan mu'amala, amma ba sai ka saki ta ba. A ƙarshe haka suka tsaya ba su ba mu'amala da matansu, ba su ba mu'amala da mutane. Wanda shi Ka'ab bin Malik ya samu amin shi daga abin ya zaɗan to wai mu wajo ne Allah zai yi mana wannan abin. Amnan na sai kalle shi ya canza ido, ya ƙara cewa wai me zai wai yaushe ne an shirka Allah, an shirka Allah, an shirka Allah. Ya ta magana ina amman nan nasu ya ga kai ya takura mishi, kai dai magana wanda yana kai ake ce kai Allah da manzon Allah suka sani, amma ni daga yau ba wani magana zan ƙara yi. Duk da wannan ma ko yana sa Allah tunda ba magana kuma na samu na faɗa, to da yau shi kenan magana. Ƴan uwansu da suke ji da su, iyayensu, su ma ƴan matan nasu kowa. A ƙarshe bayan sun kwana 40 a cikin wannan tsanani, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko musu da yayewa cewa to yanzu wannan tsananin da suke ciki da an yaye musu, za a ci gaba da magana da su, matan za su ci gaba da komai da suka yi da. Har wannan hukuma ai la'anta ake ce mata, da kuma ba wai la'antar gaske wani kawai hukumantarwa ne. Wanda Allah ya saukar da aya akan wa'annan mutane uku, Allah ya ce wa ala salasati alladhina hatta iza daqat alaihim al-ard bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan wannan salasa, wannan mutane uku allazina hulifu, wanda aka ba su suka wannan aka ba su bi ma'ana ba su ji yaƙi ba, sai yadda ƙasan suka ga rayuwar ta musu ƙunci, suka ga su ba ma amfanin rayuwar nasu. Sai a ƙarshe bayan Allah ya san da sun gane cewa fa kai hukumar ta yaka, sun yi nadama akan abin da suka yi, sun mata wa alim, sai Allah ya ce to yanzu ya karɓi tubansu. To da hukumar da suka shiga ciki hukuma ce mai tsanani. To dole ne wani suka ce to Allah subhanahu wataala ya ce innal lazina, to innal lazina alqur'ani ya zo faɗin bi ma'ana so 89 innal lazina ya zo a cikin alqur'ani mai girma. Innal lazina tumuna ma anzalna min bayyinati wal huda. To alhuda da alifin da lamun, kafin a ce huda ɗin sai aka sa alif da lam. Alqur'ani ya zo ka'un ne ko kuma in ce kaɗon, kafin kuma a hisabi shine nawa? 20. Ɗa'un nawa? 9. 29 guda ya zo a cikin alƙur'ani mai girma. Ko kuma in ce alhuda tun da shi da alif da lamun. Shi kuma huda ba tare da alif da lamun ba Ya zo saƙon so 91. Shi kuma wal huda da wawun da alifin da lamun kuma wal huda to ya zo alif ne tilo so ɗaya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Haka dai gwanaye suka kakkasa al'amarin nan, ma'ana adadin da wa'annan abubuwa suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Wanda kuma a wannan aya malamai, ko kuma in ce malaman nahau, suka zo wannan aya suka ce to inna da Allah subhanahu wataala ya ce innal lazina, to ita inna harfin tauke ce kuma tana yin nasaba. Allazina ismu mausul fi mahalli ismi inna, tunda ita inna tana yin nasaba ne, to kuma allazina ita ismu mausul ne fi mahallin nasbi. Yaktumuna fi'lun mudari marfu'u bi thubutin nun fi mahalli jumlati sila wal waw fa'ilu ma ismul mausul anzalna fi'lun wa fa'il wal a'id mahzuf taqdiruhu anzalnahu nahnu anzalnahu. Min al bayyinati min harf al jari bayinat jarun bimin huwa majrurun bimin idan jar wal majrur wal huda alaf معطوف عليه في محل الجر مجرور بمن من بعد جار ومجرور ما اسم موصول من بعد ما بيناه، ما بيناه وهو فعل وفاعل ومفعول للناس جار والمجرور متعلق ببيناه للناس. أولئك اسم الإشارة والجملة بعده خبر والكاف حرف الخطاب. أولئك يلعنهم الله فعل وفاعل ومفعول، ويلعنهم حرف العطف فعل ومفعول المقدم، والمفعول به هو المقدم الذي ذكرنا في البداية. إذن أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللائنون، لائنون فاعل المؤخر مرفوع بالواو لأنه جمع المذكر السالم. لائنون النون علامة الجمع، أو أقول النون عوض عن التنوين. Wannan shine li'irabi da malaman li'irabi suka yi a wannan ayar. Allah subhanahu wataala ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Allah subhanahu wataala ya ce illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Allah subhanahu wataala ya ce illal ladzina tabu aslahu ala rabbi tafaddal mashkur.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Allah ya ce illal ladzina tabu, wannan hukuma da Allah ya faɗa cewa waɗanda suke ɓoye shiriya Allah subhanahu wataala ba zai la'ance su ba, amma sai Allah ya ce illal ladzina tabu, sai dai waɗanda kawai suka tuba wa aslahu suka gyara ɗabi'o'insu wa bayyanu, kuma bayan sun ɓoye shiriya yanzu suka bayyana, la ya katu wa lam atu wani ai zan gafarta musu, domin ni at-tawwabur rahim, ni mai yawan karɓan tuba, rahim mai yawan kuma jin ƙai. Kaga anan duk wanda suke ɓoye shiriya tunda Allah ya saukar da wannan aya, to in sun ga dama za su bayyana, kuma sun ga dama suka ɓoye za su ci hukuma ne a wurin Allah subhanahu wata'ala. To wannan dalilin saukan ayan nan malamai suka ce yana da alaƙa da dalilin saukan ayan da ta zo kafin wannan. Bi ma'ana cewa dalilin saukan wannan aya shine kafirai bayan sun ɓoye shiriya suka nuna ai su ba su san da wannan ba, wanda kuma wasu a cikinsu akwai waɗanda suke son su gyara, wasu sai su ga cewa kai ai yanzu lokaci ya ƙure, ko sun nema gafaran ma Allah ba zai gafarta musu ba. Wanda suka ga haka suna ganin su Allah ma ba zai gafarta musu ba, lokaci ya ƙure. A'a, Allah subhanahu wataala ya ce lokaci bai ƙure ba ga wanda tabu suka tuba. Da ba su bane sun ɓoye, yanzu suka ce a to su ba ruwansu da wannan ɓoye-ɓoyen, suka gane shari'a, wa aslahu kuma suka gyara ayyukansu daga mummuna, ma'ana daga ɓoye shari'a suka koma yaje suka bayyana. Allah ya ce fa ulaika atubu alaihim, me zai hana ni in karɓi tubansu? Wannan zan karɓi tubansu, wa ana tawwabur rahim, domin ni ne mai karɓan tuba. Kaga wannan aya na nuna mana cewa to duk ɓannan da kai, in dai ka nema tuban Allah subhanahu wataala kafin mutuwa ta zo maka, to shikenan Allah subhanahu wataala zai karɓi tubanka. Ko da yanzu ka tuba ka gane shari'a, ka karɓi kalmar shahada, ka musulunta ka tuba, da a ce mutuwa za ta zo maka, to mu za mu maka babban, kuma in ce tunani mai kyau cewa a kyakkyawan zato za mu maka cewa wataƙila cewa wannan yana aljanna, kuma yana ma aljanna, ba ma cewa wataƙila, tunda dai ya tuba, kuma da ya tuba sai Allah ya karɓa abinsa, kuma ya tuba, to ai shikenan yanzu duk wannan abin da ya baya Allah kankarewa yake. Domin duk ɓannan da ka in dai ka tuba to Allah zai kankare na baya, ba a lura da na baya. Kamar yadda Khalid bin Walid lokacin da ya musulunta, shi yana ganin ko dai ya dai musulunta ne, amma shi bai yi tunanin duk abin nan da wai Allah zai gafarta mishi ba, saboda yana ganin shi ne komanda lokacin da aka yi yaƙin Uhud, kuma sanadiyan shi ne aka kada musulmai, aka ce musulmai galaba. Shi yana ganin da ya musulunta kunya kunya yake ji, to shi ya Allah zai gafarta mishi duk wannan zunubin da yana ganin duk zagin da ya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wulaƙantar wanda ya yi, a ganin shi ya Allah zai gafarta mishi. Ya ce ya manzon Allah, ka roƙi Allah ya gafarta mini wannan zunuban da na yi kafin musulunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na mishi cewa a to ai kai yanzu duk abin da kai baya Allah subhanahu wataala ba zai lura da shi ba, yanzu an kaman ka zama sabo ne kai yanzu, wannan duk ba amfanin su. Amma in ka tuba ka gyara ayyukanka shikenan. To da Allah subhanahu wataala ya ce illal ladzina tabu, malaman luga suka ce ita kalmar tabu daga taba aka samu ta, ta bayani matuba. To kuma ita kalmar taba abin da take nufi shine mutum ya dawo, ka dawo da wani abu da kake kana kaza, sai ce ai ya tuba, bi ma'ana kaza, ka dawo daga abin da kake daga mummuna sai ka koma mai kyau. Kuma ka ɗau ma'anar nadama akan abin da kai, duk tuba ce, ka dawo akan abin da kai kuma kai nadama. Ma'ana nadaman nan shine ba kawai da baki ake nadama ba, ko ka yi nadama da baki ba amfani ta a wurin Allah subhanahu wataala. Nadama shine ka gyara ayyukan naka, ko baka ce ka yi nadama yanzu ka dawo ba, ayyukan ka suka canza, ai ko da wannan Allah ya san nadama kai, kuma Allah zai karɓi tuban naka. Wanda shi kuma wannan taba, malamai suka ce yakan ɗau da wannan cewa mutum wanda ya yi rauni, wanda shi kuma taba ma'ana tuba shine Allah subhanahu wata'ala, tawwabun da Allah subhanahu wata'ala ya ce, malamai suka ce akwai mubalaga, ma'ana isa matuƙa a tuba. Yanzu in na ce kawai ni zan karɓi tubanka, kaga ba wani irin isa matuƙa abu. Amma in na ce tawwabun ne, ni mai karɓan tuba ne, to kaga duk abin da kai, tunda ni ne mai karɓan tuba, to zan gafarta maka. To Allah subhanahu wataala da ya ce shine tawwabun, to malamin nahu suka ce akwai ismul mubalaga, wannan mubalaga ne na isa matuƙa. Malamai kuma suka ce to da Allah subhanahu wataala ya ce illal ladzina tabu wa aslahu, ita kalmar aslahu da salaha ne, da kuma salaha aka ce shine wanda mutum ya gyara ayyukansa, ya sulhu da Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya samu ya sulhu, ya ake sulhu da Allah subhanahu wataala? Shine ya gyara ayyukanka. Tunda dai ba zuwa gurin shi zaka ka zauna ka ce to kai dai yanzu ka dawo ba, a'a, kana ansan musulunci ka gyara ɗabi'unka, to ka yi sulhu da Allah subhanahu wataala. To a lokacin zaka roƙi Allah subhanahu wataala, Allah zai ansa addu'anka. Babu da ka buƙata a wurin Allah tunda ka gyara mu'amalarka da Allah, ba wani laifi da kake yi, a to shikenan ka huta. Amma ya zama akwai wannan wani laifi tsakaninka da Allah, shine matsala. A nan duk abin da zaka roƙi Allah, da kai da Allah ko wani hijabi wanda duk buƙatun zaka roƙa, ko ta zai tsayawa za ta yi, ko ta zai tsayawa za ta yi, duka gama. Amma kana tuba ga Allah za a buɗe hijabin. To duk lokacin da kai addu'a ka zama sabo ne, hijabin nan an cire shi, ko tafiya zai dinga yi.
Ba wani makari sai wurin Allah subhanahu wataala. Allah sai ya biya buƙata. To da Allah subhanahu wataala ya ce illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu, bi ma'ana ai waɗanda suka dawo akan abin da suka kasance suke ciki na ɓata, suka koma zuwa ga shari'a, suka gyara halayensu, kuma suka bayyana ma mutane abin da suka ɓoye shi na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To malamai suka ce wa aslahu shine ka gyara wannan abin da kuke baya, ba kun goge siffofin manzon Allah ba. Yanzu kai da ka tuba, bayyana wa mutane kai fa dama fa akwai siffofin manzon Allah, ko dai ka ɓoye ne, ka bayyana wa mutane gaskiya don su gane. Amma ko da ka tuba, wasu mutanen za su tunanin ka bi son zuciyanka ne, amma ka tuba ka nuna musu cewa kai fa da gaske akwai siffofin manzon Allah ba a littattafan nan, yanda da muka ɓoye, to yanzu gaskiya ba haka ba ne, gaskiya kaza kaza ne. Ka bayyana wa mutane gaskiyan al'amuran. Malamai suka ce to wannan wanda suka yi wannan, to su ne wa aslahu, kuma su ne wanda bayyana ɗin suka bayyana shari'a abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da shi. Allah ya ce fa ulaika atubu alaihim. To saboda ƙarancin lokaci, idan mun zo gobe za mu ji bayan da malamai suka yi akan wannan aya ala tafsir. Saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata. Allah ka biya mu kowa buƙatunsa. Wanda suka zo wannan guri da buƙata, Allah ya biya musu buƙatunsu. Wanda suka zo na nesa da na kusa, Allah ya koma da kowa gida lafiya. Masu neman kasuwanci, Allah ka ba su kasuwanci. Masu neman maza na gari, Allah ka ba su. Alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ma kowa a nan guri hazaƙa da fahimta na Alƙur'ani mai girma da kuma aiki da shi ɗin. Alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka nuna da mu lafiya, mu zama lafiya. Alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kanka kana shi Aliyu Yasin. Allah ka ƙara Maulana Ashek Dahiru Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya mai amfani. Alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan mahaifiyata sai da Amina. Allah ka ji kan kakata Hajiya Babba. Alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء وغلق والخاتم الماء سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد.
Alhamdulillah, an saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan daga zawiyar Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria, wadda mai fafutukar haɗin kan al'ummar musulmi da biyayya ga kafatanin malamin addinin musulunci Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa. Kamar kullum, malamin na kira ne a guji aibata juna tare da roƙon malamai su ci gaba da yin wa'azi da kyakkyawan lafuza. Malamin na gabatar da karatuttukansa ne domin zabarar da 'yan uwansa matasa don cika kyakkyawan gurinsu na samun ingantaccen rayuwa. Sannan za ku iya samun karatuttukan kai tsaye a shafukan sada zumunta a manhajar Facebook a Zakir MS Ali da garkuwar makarantar Zazzau, haka kuma a TikTok da YouTube. Allah ya ƙara wa Yan Sheikh lafiya, ya yi masa kariya, ya haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Al-Shifa Academy Boarding School da ke ƙarƙashin Islamic University of Nigeria ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan karatu. Domin neman ƙarin bayani akan wannan makaranta sai a kira lambobin waya kamar haka: 09064553355 ko 08127087818.